Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Bayan kura ta lafa, Sadiya Haruna ta yi wa Awal Isa West wankin babban bargo, inda take cewa talauci ne yasa zai tona jaruma Hadiza Gabon asiri. Bayan kura ta lafa ne akan hatsaniyar da ke tsakanin jaruma Hadiza Gabon da Awal Isa West. Sai a yau kuma Sadiya Haruna ta wallafa wani bidiyo a shafin ta na IG inda take wasu maganganu da ke nuna cewa kamar da Awal Isa West take. Sadiya Haruna ta wallafa bidiyon ne inda take faɗin cewa sai yanzu ta gane mutumin nan ɗan iska ne, wato talauci, domin shine yake sa ka bi rayuwar mutum kana ganin me yake yi yau, me kuma zai yi gobe. Sadiya Haruna ta kara da cewa a da komai ake cikin yi a social media ta sani, amma yanzu wani abin ma ba ta sani ba, domin har Awal Isa West ya amai ya lashe ba ta sani ba, domin ya bayyana a cikin wata bidiyo inda yake ba wa jaruma Hadiza Gabon haƙuri akan maganganun da ya faɗa akan ta wanda ba su dace ba. Sai kasance da mu da bidiyon Sadiya Haruna da ta yi wannan martani. Ga bidiyon kamar haka.
Jama'a, sai yanzu na san matan nan ko mutumin nan ɗan iskan gaske ne, wato talauci. Talauci ne ke sa ka bi rayuwar mutum ka san me yayi yau, me yayi gobe. Da kullum duk abin da ake posting a social media na san shi in and out. In ana buƙatar latest labari sai dai a tambaye ni. Amma yanzu ban ma san me yake going ba sai yanzu, ashe mutumin ya yi amai kuma ya lashe da kanshi. Alhamdulillah, abin da muke so kenan. Ke kuma daughter, don Allah ki haƙuri, kamar yadda muke ma Allah laifi yana yafe mana. Ta inda muke gane yake yafe mana shine he still giving us our another chance. Ki koyi da haka, ki yafe mishi har cikin zuciyanki, ba wai don jama'a su yabe ki ba. Okay, forgive and forget, dan Allah. Kai kuma dan uwa, dan Allah, ba ma kai ba, mai sauraron bidiyon nan, dan Allah mu yi hattara. Let's love ourselves.
Jama'a, yau na fito in yi kauɗi a abin da babu ruwana a ciki. Kar ka manta, in kafin ka gama kallon bidiyon nan, ka tabbata na faɗa da bakina na ce kauɗi ne zan yi. Ok, akwai abin da yake yawo ne a TikTok da kuma Instagram. Wai Hadiza Gabon ta yi habaici ma Adam A. Zango da Ali Nuhu da dai sauransu. Ta musu habaici wai sun yi kauɗi, sun je sun yi hoto da White Money, das wanda ya ci Big Brother Naija 2021. Shi ko bai yi reposting ɗinsu ba ma a story, balantane ya yi reposting ɗinsu. Sai wani ya fito yana ɗaɗɗaga jijiyoyin wuyan shi. Kun sani duk inda gaskiya yake nan nake. Ni wallahi tallahi a duniyan Allah nan kowaye ne kai, ko ɗan da na haifa a cikina ne, idan bai yi daidai ba, wai ba zan mashi kallo wai ɗana ba ne in ce wai saboda ina son shi wai zan rufa mashi asiri. Duk inda gaskiya yake nan muke. To be honest, mu gaya mu kanmu gaskiya. Abin da Hadiza Gabon ta yi ba wai ina goyon bayan ta ba ne, but she said the bitter truth. Irin ta faɗa gaskiya ne mai ɗacin gaske. Irin gaskiya kusa a gaskiya ma akwai mai ɗaci kuma akwai mai ɗacin gaskiya. To ita ta faɗa mai ɗacin gaske ne, amma bai kamata ta faɗa ba. That's the fact. Ta faɗa gaskiya ne amma mai ɗacin gaskiya, kuma bai kamata ta faɗa ba. Ya kamata ta abin da babu ruwanka, ya kamata ka zuba ido kawai ka yi kallo. Ni ma da zan bi wannan proverb ɗin da na yi yanzu, ni ma da na yi shiru ban yi magana akan maganan nan ba. Amma kun san mu da kauɗi na, we and kauɗi, we are five and six. Okay, a cikin maganganun da yaron yake yi, in ma abin ya maka zafi ne, dan uwa, ka yi magana akan abin da ya maka zafi. Amma me yasa zaka fito kuma kana ce mata wai ka san wanda yake hada mata runs, yake hada musu runs a Abuja? An ji shi daga bakin waye? Let's tell ourselves the truth. Kuna cewa yan Kannywood ana ce muku karuwai, ana cewa mazan su kaza, ana ce kaza da kaza. Waye ne yake ba da rooms? Ku ne kuke bayar. Kafin nan ka yi bidiyo, ni ban san ka ba wallahi, ban taba kallon ka a media ba, ban taba kallon ka a zahiri ba, ban taba jin maganan ka ba, ban taba jin sunan ka ba. A media ne na ganka. Kuma da na ganka, you introduce yourself as wane kaza, dan masana'antar Kannywood, and you still say that word wai ana hada mata masu hada musu kawalci. Ni abin da ya dame ni kenan fa a cikin batun no. That's the only thing. Yawwa, ita daughter na da Hadiza Aliyu Gabon, abin da ta yi ba ta yi ba daidai ba. In za ka yi dragging ɗinta, ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku, amma kar ka yadda ka ce mata karuwa. Yawwa, kar ka yadda ka ce mata karuwa. Damun kun saba. Duk wani Macen da kuka kalla kyakkyawa, Allah ya rufa mata asiri, tana da abin duniya, to ko tana kasuwanci za ku ce ƙarya ne, ba kasuwanci. Oh my light. Wasu abin sai da ɗan packaging mana. Bari ɗan gyara. Yawwa. Sai ku zo ku ce mata duk wata mace da kuka ganda abin hannu, sai ku ce mata karuwanci ne take. Sai ku ce, ah, ai sana'in ma kawai fakewa ne take da shi, karuwancin take. Ka ja maganar nan daga bakinka. In za ku yi faɗan ku na naku naku na masana'antar Kannywood, Kannywood ku yi. In ta yi dragging ɗinsu, ƙarya ne ta faɗa? Ba ƙarya ta yi ba. Yaushe kuka taɓa kalla celebrities ɗinku suna harka da irin mu fans? Wallahi tallahi, in ka gan celebrity na mu'amala da wani, to sai shi ma ya kai shege ne, yana ba mai kalanzir a wuya ba, mai jini a wuya, yana da nerorinsa. Ba za ku gansu sun zo suna bin fans ko suna wani ba, kuna wulakanta fans ɗinku. Amma an ga white money, kamar an ga wai wani ma har da ƙarya, wai an ba shi miliyan 20 a cikin kuɗin. What the fuck? Ina ka ga miliyan 10? In ba da kullum ka ta posting ana film kaza film ka. Ni fa I come in peace. Kun san muni gaskiya shine nawa. Yawwa, gaskiya shine nawa. Gwamma ka gyara kalaman ka, yallaɓai. Ka daina kiran Hadiza Gabon karuwa. Kana ji? Ka daina kiranta karuwa. Kuma in ka ce mata karuwa, ka ce an Kannywood ana haɗa mu, kun san kawalin su da yake haɗa muku, yake haɗa musu runs a Abuja. Gobe in wani fans daga cikin mu ya kira 'yan masana'antar Kannywood karuwa fa, me za ku ce? Abin zai dame ku. Amma wa ya bada ƙofa? Ku kuka yi alerting ɗinmu. Wato a Abuja ma akwai kawali. Ƙarya ne? Ka gyara. Kar ka zage mun daughter na, no matter how she, how will I say it? Bari in yi turanci. No matter how, oh my God. No matter how, God, no matter how she, bari in bar turancin na a gefe. Duk yadda take, ni I love her. Akwai wani mutum a can, duk yadda nake, duk yadda zaka zagi Sadiya Haruna, he love her for who she is. To ni ma haka, I love Hadiza Gabon for who she is. Ba ta laifi a gabana, amma wannan karon ta yi laifi. Ba zan ja soyayyan ba. I still love her. In za ka yi dragging ɗinta, ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku, but never you in your life call her karuwa. Okay? So that's all I can say. Kada ka manta, kada ku manta. Kafin fara bidiyon nan, cewa ne kauɗi zan yi in yi maganan da bai shafe ni ba. So keep your negative comment to yourself. I love you guys. Hattara dan Allah.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.